Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin suna Tarko. Kuka take yi mai wiwi a cikin mota har da shashsheƙa. Ya bi duk ya susuce, ya ruɗe, ya rasa abin da ke mashi daɗi. Ga shi ba zai iya buɗe baki ya iya rarrashin ta ba, don yana ganin hakan kamar zubar da mutunci ne kawai. Da ƙarfi ya naushi sitiyarin motar shi da yake ja, cikin tsawa da wani irin murya ya ce, "Will you stop?" Tsoro ta ji ganin yadda ya koma mata tamkar zaki a lokaci guda. "I'm trying to find a solution. Kuma za ki ishe ni da kuka a mota? So kike in bar maganar mahaifana?" Ya girgiza kanshi yana faɗin, "Never. Komai zan yi sai da yardar iyayena. Dan su ne silar zamana haka." Kallon shi Salawatu ke yi a cikin mamaki, shi Abubakar wai wani irin mutum ne wanda mace sam ba ta a gaban shi ne? Yau duk irin shirin da ta yi ya tashi a banza kenan ko? Yanzu idan ta ce za ta biye mishi su ɓata, shi kenan fa za su rabu. Ai ko da ta ji kunya yadda mutane suka sa ido su gani in zai aure ta a haka. Dan suna ganin kamar wai ta yi mishi tsufa, ita dai ta san cewa ya girme ta. Faɗin mutane ne kawai ke ganin haka. Cikin maraice murya ta ce, "Dear, dole ne in yi kuka saboda ina ganin kamar parent naka ba za su bari mu yi auren nan ba." A ɗan hasale alamar ya fara saukowa ya ce mata, "Wa ya faɗa maki haka? Kawai dai na ba su time ne har tsoho ya sauko sai mu san na yi." Tissue ya miƙo mata daga gefen shi alamar ta share fuskar ta da shi. Kalaman da ya yi ya sa ta ɗan ji sanyi a rayuwa. Kalaman da ya yi ya sa ta ɗan ji sanyi a ranta. Sai ta ga hakan daga shi har ita ba wanda ya ƙara magana. Har ya kai ta yi dropping. Gudu yake shararawa saman titin da zuwa yanzu ya fara yin duhu uban dare. Wayar shi ce yake jin tana ƙara a lokacin. Don haka ya miƙa hannu a hankali ya ɗauko. Sunan Malam Tsoho ne ɓaro-ɓaro. Mamaki ne sosai ya kama shi don jin kiran tsoho a wannan lokacin da bai yi tsammani ba. "Salamu alaikum," ya ce a yayin da yake ƙoƙarin kara wayar a kunnen shi. Lumshe ido ya yi a yayin da ya ji muryar tsohon yana karɓa mai sallamar shi. Gaisawa suka yi, sai dai yau dukkansu ba wanda ya saki jikin shi da ɗan uwa kamar irin yadda suka saba yi. Ɗan shiru jim. Malam Tsoho ya katse shirin da cewa, "Dama na kira ka ne in faɗa maka. Ranar Juma'a idan Allah ya kai mu za a kawo ma matarka kamar yadda na yi alƙawari." Wani irin mamaki ne ya kama shi, wai malam wani irin mutum ne da zai yi mulki da ɗiyar shi, ya yi da jikokin shi kuma? Shirun da malam ɗin ya ɗan ji ya yi ne ba tare da ya ce komai ba ya sa shi cewa, "Kana ji na kuwa, Abubakar?" "Eh malam, ina jin ka," ya ce a cikin sanyin murya, "amma dama ai na so ne sai na shirya ta sannan a kawo ta ko?" "Abubakar, ka fita a idona, ka ji ko? Wane irin shiri za ka yi wanda tun da ka dawo ba ka yi shi ba?" Mamakin wannan kakan nashi mai ƙarfin zuciya irin mazan jiya ne ya kama shi. Sai kuma maganar da tsohon ya yi daga ƙarshe cewa zan turo ta. Idan sun kawo ta sai ka haɗo su da takardarta su kawo min ita. Daga haka ya kashe wayar ba tare da ya tsaya jin me Abubakar zai ce ba. Shi ko Abubakar bin wayar shi ya yi da kallon mamaki tamkar malam ɗin ne yake taimaka ya kawo side ɗinsu da Allah ya taimaka ya kawo side ɗinsu, da ƙila ba zai iya ƙarasowa da kanshi ba. Wannan tsohon ya haɗa shi da sabuwar fitina. Ya kwaso wata baƙar wuya ya ƙara jibga masa again. Yaya zai yi yanzu, shi a haka zai ɓige da zama da ƙauyawan mata a gida? A ranar da na gama exam da wuri na dawo gida, sai dai na samu Anty Amarya da wata mata mai zubin 'yan Sudan a babban falon gidanmu tana wa Anty ƙunshi a hannu. Ba ɓata lokaci Anty ta sa in yi maza in canza kaya in zo a yi min. Na so na ce ta bar shi kawai, amma yadda ta yi min magana fuskar ta babu alamar wasa ya sa ni saurin shigewa ciki don in canza. Abin da ya bani mamaki irin ƙunshi da kitson da matar ta yi min da kuma su gyaran jiki. Ba ta yi wani daɗewa ba don iyawar da ta yi gwana ce sosai matar. Saboda gajiyar da na yi ya sa ni yin saurin kwantawa barci a ranar. Sai dai kuma barcin bai yi wani nisa ba sosai na dinga jin hayaniya sama-sama. Na so komawa barcin amma kuma na gaji, idona na ƙara lumshewa. Sai dai muryoyin da nake ji daga cikin barcin su ne suka sa ni saurin buɗe idona don gaskata abin da nake ji ɗin. Ai ban san lokacin da na zabura ba don ganin waɗannan da ke zaune. Ai ban san lokacin da na zabura ba don ganin.
Wa'annan da ke zaune ana ta kawo musu abin sha da ci. Sunansu na kira da cewa Gwaggo Habi da Mama Sa'a, sai Anty Ruƙayya ɗiyar Baba Sha'aibu babba da 'yar ɗiyarta. Murmushi suka yi don ganin na tashi daga barci a lokaci guda. Gwaggo Habi ce ke cewa 'yar tawa ce ta koma haka? Ai in ba don sani ba ba zan gane ki ba gaskiya. Kin yi wani kyau kamar ba Amina ba. Anty Ruƙayya ta ce gaskiya ko ni ban gane ta ba da farko. Anty Amarya ce ta shigo ɗakin ɗauke da cups da drinks tana cewa ku yi haƙuri, ba mu san cewa yau ɗin nan za su tafi ba ai. Barcin da ban samu komawa ba kenan ranar, don miƙewa ne ni ma muka shiga hira da 'yan uwana. Sai wani lokaci muka ɗan samu muka rintsa, ba mu yi wani daɗewa ba gari ya waye. Na yi mamaki ƙwarai ganin wai ashe Anty Amarya har ta gama haɗa wa baƙinmu abin kari tun kafin 6. A ɗakin da ta ce in yi wanka a ranar. Sai bayan na fito ina shafa mai ne ta shigo ɗakin wurin da nake. Ta zauna tare da ajiye min wasu sabbin kaya. Shadda ce gizina masu ruwan makuba, zaren da aka yi musu ɗinki da shi fari mai ruwan silba. Mina, na ji anty ta kira sunana, abin da ya sa ni ɗan ɗago kaina. Yau za mu tafi Abuja, mu kai ki gidan mijinki insha Allahu. Don Allah ki nutsu sosai, ba na son ki bar abin faɗi. Dan kin ga 'yan gidanku a tare da mu. Dan kin ga ga 'yan gidanku a tare da mu. A motar Uncle Nafi'u muka yi tafiyar, inda shi Uncle da kanshi ya ja mu zuwa Abuja. Tafiyar ya kasance mu shida, da farko wai motar ba za ta kwashe mu. Don haka sai dai Anty Amarya ta zauna, 'yan uwana da suka zo daga gida mu tafi da su. Kuka na sa wa Uncle mai tsuma rai, don haka dole muka matse gaba ɗayanmu a cikin. Tafiyar bai wani ɗauki tsawon lokaci ba irin zuwan mu na farko da 'yan uwana daga birnin Kebbi. Saboda yau mun iso kafin a shiga masallaci sallar Juma'a. A wani gari gab da za mu shiga Abuja Uncle ya tsaya ya yi sallar Juma'a. Motar ta yi tsit, ba ka jin komai sai sanyin AC ɗin motar da ke ta aiki. Mu ko sai faman rarraba ido muke yi muna kallon abubuwan mamaki a ko'ina. Gwaggo Abi da Mama Sa'a suka ce su 'yan garin don jin daɗi har da TV suke sawa a saman titi kowa ya kalla. Anty ce ta ce musu ba TV ba ne ba, talla ake yi na abubuwan hawa. Mama Sa'a ta ce a haka? Ƙwarai kuwa, in ji Anty Amarya. Uncle ya ɗaga wayar shi ya kira wani abokin shi mai suna Nasir yake shaida mai mun iso kuma ga mu wuri kaza. Nasir ɗin ne ya iso cikin 'yan motoci. Nasir ne ya iso cikin mota ya yi mana jagora zuwa gidan shi. Gida ne mai kyau. Da yake na san gidan Yaya Abubakar sai nake ganin wannan ya fi shi kyau sosai a gaskiya. A gidan muka samu karramawa da mutuntawa sosai daga gurin matar shi mai suna Zulaiha. Nasir ɗin abokin uncle ne, shi ne ya yi ƙoƙarin gano mana gidan Yaya Abubakar. A tare da su muka nufi gidan Yaya Abubakar da shi da iyalan shi don su ga wuri. Matar ta bani lambar wayarta don in dinga kiranta in har akwai wata matsala. A ƙofar wani ƙaton gida mai gate muka tsaya, a hankali na ɗan ware ido sai na ga ai ba gidan ba ne. Wasu ƙungiyar matasan unguwar da alama suna hira ne daga can gefe guda zaune suna hirarsu. Sai dai hankalinsu na a kanmu tun lokacin da muka tsaya a ƙofar gidan. Mamaki ne ya kama ni a cikin raina don na ga da gaske a gidan suke nufin tsayawa. Har lokacin fuskata a rufe yake bisa umarnin da Gwaggo Abi ta bani cewa in gyara rufin kaina. Amma ai sai nake gani mai kwatancen bai san gidan ba ne ko, na ce a raina. Uncle Nasir ne ya fita daga motar shi, gurin samarin nan ya nufa suka gaisa da shi a cikin Hausa. Hakan ya sa shi gane cewa Hausawa ne su. Tambayar su ya da cewa don Allah ko mai gidan nan yana nan? Wannan ya kalli wannan, can haka suka dinga yi a tsakaninsu. Wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, haka suka dinga yi a tsakaninsu. Sai guda ne daga cikinsu ya ce to a gaskiya ba mu sani ba dai. Gurin nan tun bayan sallar la'asar muke zaune. Amma ba mu ga fitowar shi ba daga ciki ko shigar shi. Sai ɗaya daga cikinsu ne yake cewa bari in duba muku in gani ko yana nan ciki. Daga cikinsu kuma ya dakatar da shi da cewa kai, ka fa san halin guy ɗin nan, baya kallon kowa da mutunci. Kar ka je mai gida please. To ba ka ganin su baƙi ne? Bari kawai a duba masa shi ko yana ciki. Daga gaban mota na ji muryar Anty Amarya tana cewa ikon Allah. Gate ɗin gidan matashin ya nufa inda ya fara ɗan leƙawa da ke akwai Sai ya kaɗa kanshi alamar mai gidan na nan ciki. Ina daga gaban mota inda nake zaune, gabana ya faɗi. Duk da na san cewa dai ba gidan Yaya Abubakar ba ne wannan. Irin ƙaton gida mai haɗe da gidan sama a ciki. Ƙara bugawa saurayin ya yi a lokaci guda da ƙarfi yana kuma haɗawa da sallama. Dariya sauran suka fara yi mai suna nuna shi da hannunsu cewa ai mun faɗa ma bai da mutunci. Yau ko gidan ɗiyar banza, yau ko ga ɗan banza, in ji Gwaggo Habi daga bayan mota inda muke zaune. Ta ce za su hana shi ya mana abin arziki. Bugu uku ba motsin komai ya sa saurayin juyowa yana fuskantar mu cikin ɗaga hannu alamar ba a buɗe ƙofar ba. Ɗaya daga cikin samarin da ke daga zaune, wani baƙi wanda tun zuwanmu bai ce tak ba ga zancen da ake yi, ya miƙe ya nufi gate ɗin da ƙarfi Allah. Ya miƙe ya nufi gate ɗin da ƙarfin Allah ya dinga dukan gate ɗin gidan. Murya ya ji ana cewa, kai wai waye haka ne please? Lafiya dai ko? Me ya faru ne wai? Ajiyar zuciya uncle yana cewa akwai mutum ashe a ciki don na ji an yi magana daga ciki. A lokacin ne kuma su samarin ƙofar gidan ke cewa baƙi ne fa ke sallama. Daga haka suka juyo abinsu suna cewa mai gidan yana. Kusan 'yan daƙiƙoƙi muka ji ƙarar buɗe ƙofar cikin gidan har zuwa buɗe gate. Yaya Abubakar ne wanda ke sanye cikin wasu fararen shadda masu design ɗin wuta. Kanshi sanye da hula mai suna minista, kayan sun yi matuƙar karɓar jikin shi sosai. Ya ƙara wani irin fari da kuma ɗan jiki, sai dai still tsayin shi mai kama da na Malam Tsoho yana nan. Leƙowa yana ƙoƙarin magana da samarin nan daga cikin gate ɗin gidan, amma sai suke nuna mashi motocinmu da hannunsu. Alamar ga masu neman ka can. Lambar motar ya fara kallo sai dai lambar ta Sokoto ce, don haka yake ɗan kallon motar da mamaki. Nasir ne ya fito daga cikin motar shi ya nufi gurin shi a cikin sallama. Gaba ɗaya ya fito wajen gidan nashi cikin mamaki yake kallon motocin da Nasir. Dan bai san shi ba gaskiya. Hannu suka miƙa wa junansu suna musabaha kamar yadda aka sani a addini. Nasir ɗin ne ya kawar mai da mamakin shi yana faɗin baƙi ne daga Kebbi. Daga Kebbi? Yaya Abubakar ya ɗan maimaita maganar ya kallo motocin a cikin mamaki. Motar uncle yake ƙoƙarin nuna mai sai a lokacin ne uncle ya ɓalle masa motar. A daidai lokacin da gaba ɗayansu suka kawo bakin motar shi da Nasir ɗin. Hannu suka yi da uncle wanda kowa bai san fuskar kowa ba. Sai dai akwai kama sosai a fuskar uncle wanda ya matuƙar kama da Saratu, matar Baba Sama'ila. A cikin motar ya ji muryar Mama Sa'a tana cewa, kai Abubakar, kai ne za ka yi mana haka? Leƙowa ya suka yi ido biyu da ita, Mama Sa'a da Gwaggo Habi wacce ba zan iya cewa ga tsawon lokacin da ya ɗauka bai ganta ba. Sannunku da zuwa yake cewa a cikin sakin fuska da fara'a. Kaina yana duƙe ina rufewa farin gyale mai duwatsu. Daga duƙen da nake ji muryar shi sai da don tsoro da da gudu gudu muke ƙoƙarin fitowa daga cikin motocin da ke tsaye a ƙofar gidan nashi. Hankalin samarin nan gaba ɗaya yana a kanmu suna son fahimtar abin da ke faruwa. Ƙofar shiga cikin gidan ne yake ƙoƙarin nuna mana. Riƙe nake gam a hannun Gwaggo. Riƙe nake gam a hannun Gwaggo na ja na a hankali zuwa cikin gidan. Wurin da yake tsaye ne muka ɗan gifta a hankali. Hanci ya kai ya shaƙo ƙamshin turaren humra 'yar Sudan da kuma na Arab. Na Arahab da anty ta mulke min jiki da su. A hankali ya ɗan ɗago kai cikin mamakin jin wannan ƙamshin mai daɗin shaƙa. Da sauri anty amarya ta same mu take cewa, Gwaggo mu tsaya tukuna. Daidai saitin kunne na ta zo take ce min a hankali cikin kashe murya take cewa, ki karanta bismillahi ƙafa 21, sai ƙul huwallahu ƙafa uku, Falaki da Nasi uku uku, da a'uzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa sau uku. Sai ki rufe da hasbunallahu wa ni'mal wakil ƙafa bakwai. A nan muka tsaya tsaye tare da su har izuwa lokacin da na gama muka shafa a tare da su. Mazan kuma na daga bayan mota suna ƙoƙarin sauke mana kayanmu daga cikin boot ɗin mota. Still dai wannan saurayin na farko ya fara miƙewa nufo gurin da aka sauke kayan. Ya karɓa daga hannun uncle ɗina zuwa ciki. Mama Sa'a da ke kallon su take ce mana a lokacin da muka fara tafiya, yaran ga dai ɗan albarka ne, gashi kuma ya kwaso mana kayanmu da mota. Daidai saitin kunnuwana anty amarya ta zo ta ce, ki ta faɗin subhanallahi walhamdulillahi Allahu akbar a bakin ki har mu shiga ciki.
Kai kawai na gyaɗa mata alamar to. Daidai za mu shiga cikin gidan mai kama da wani palace muke jin muryar nan nashi mai kama da ta rowa yana cewa, "Sadiya, ki fito, ga wannan yarinyar su mama sun kawo ta." Shigar mu ya daidai da fitowar ta cikin wani yadin material baƙi mai dot dot fari, ɗinkin doguwar riga mai shara-shara, kanta da hula kawai. Tana cewa cikin muryar nan nata mara wace yarinya ce suka kawo? Sallamar mu ya sa ta dakatar da tambayar da take. Ganin mu da ta yi yanayinta ya canza, sai cewa ta yi, "A'a, su mama ne tafe, sannunku da zuwa. Yauwa sannu Sadiya," in ji Gwaggo da Mama Sa'a. Kallon gidan Anty Amarya ta fara yi tana bin ko'ina da ido, yayin da ta sauke idonta a kan Anty Sadiya wacce ke tsaye kikim da ita a cikin wani irin murɗe fuska. Ji nai anty na cewa, "To Allah ya kyauta kawai. Mata ɗaure miji ɗaure." Wani ɗaki da ke ƙasa a wata 'yar siririyar corridor hannun dama shi ne Yaya Abubakar ke cewa Anty Ruƙayya, "Zo ki duba ɗakin ki gani ko." Anty Amarya kusan a tare suka miƙe da Ruƙayya zuwa ɗakin da ake cewa na. Ɗaki ne babba mai kyau da wani tangadan katako mai katifa 6 by 7. Ban ɗakin bathroom anty ta buɗe bai da laifi, amma sam ba tsafta a cikinsa sam. Ta rufo ƙofar bayin da sauri ta yo waje, kallon gidan ta yi. Tangameme mai kyau da sha'awa har zuwa matakalar benen gidan. Sai dai ba tsafta sam, duk yana buƙatar gyara saboda yadda yake a hargitse ko'ina. "Ruƙayya, ajiye yarinyar nan ki taso mu je mu fara gyara waje," in ji Anty Amarya. Matar Uncle Nasir ma ta biyo bayansu inda yaranta ke ƙoƙarin biyo bayanta. Juyawa ta inda su Gwaggo take tana cewa, "Ku zauna har in zo." Sadiya ta shigo falon da ruwan gora a wani tire mai faɗi. Zaunawa dai suka fara gaisawa da su Gwaggo da Mama Sa'a cikin ɗan mutunci. "Mun same ku lafiya Sadiya, ya jama'a, ya gida?" Waya anty ke yi a lokacin ta fito zuwa waje inda su uncle suke da yaya a tsaye suke suna magana ta iso wajen. Ganin fitowar ta ya sa uncle ya ɗan zo gurinta don jin me za ta ce. Gadon ɗakin fa sai an sai mata sabo don ba wani mai kyau ba ne. Juyawa ya inda suke tsaye yake cewa, "Nasir, akwai wurin furnitures a kusa ne ko sai mun shiga gari? Wannan gadon ba zai yi ba ko?" Uncle Nasir ya tambaya don ya ji me anty ta ce wa uncle ɗin. Sai uncle ya ce, "No, ka san ai halin mutanenmu. Saratu da mijinta sun ba da kuɗi idan mun zo a sai mata duk abin da ya dace." Murmushi Yaya Abubakar wanda ke sauraron sa don sanin halin Baba Sama'ila da ya yi. Uncle Nasir ne ya ce akwai wani gurin furnitures za su zo su haɗa mana shi in time tare da antina da matan Uncle Nasir aka. Kayan masu kyau suka zaɓo min daidai kuɗin da ke hannunsu. Daga ɗakina har kicin an gyara shi tsaf da shi, an sa mai gadaje mai launin fari da purple a ciki. Labulaye purple da zannuwan gadona masu kyau da tun a Sokoto uncle ya ba anty ta saya min su. Inda abincin take away yaya yake siyowa baƙi har zuwa lokacin da suka. Anty Amarya ta ce, "Shin wai ita matar gidan ba ta girki ne da za a yi ta siyo mana take away?" Rukayya ta ce a cikin shaƙe murya, "An ce fa ba ta iya girki ba. Wai shi yake yin girki da kanshi in yana so." "What?" In ji anty cikin gigicewa ta ce, "Ashe ɗiyata ta shige su kuwa. Dama ni wallahi ban ga mace ba wurin. Mace kamar ƙato haka." Hulolin da anty Amarya suka siya min ne masu matuƙar kyau. Na yi mamaki sosai don duk masu tsada ne gaba ɗayansu. Wai da ita da ‘'yan uwanta har da su bedsheet masu kyau da tsada. Anty ta ɗaga kai ta ƙare wa ɗakin kallo da kyau, sai na ji ta yi ajiyar zuciya tana cewa, "Masha Allah, komai ya yi daidai. Masha Allah, komai ya yi daidai. Mina, yanzu sai haƙuri kin ji? Don Allah kada ki bi halin rayuwa irin na wannan matar gidan da kika sani. Sai kin yi da gaske wajen shawo hankalin wannan muskilin mijin naki. Don gaskiya irinsu akwai wahala kafin ki san kansu. Kada ki ta zaƙewa, ke ma ki bi abin a hankali irin yadda halin shi yake. Don in kika fiye nuna zaƙewarki za ki yi saurin fita a rayuwar shi. Komai a sannu ake bin shi har zuwa lokacin da za ki shawo kan shi insha Allah." Kuka na sa a lokacin inda sauran su Gwaggo suka sa mana baki da cewa, "Ai yanzu kuka ba naki ba ne. Tashi za ki yi ki zage damtse kamar kowace mace.
Ba wai ki zauna ki biye wa irin halin wannan matar ba. Dan Allah anty, kar ki wuce ku bar ni a gurin Yaya Abubakar, mugu ne. Murmushi mai kama da yaƙe anty tayi tana jin wata iri a zuciyarta. Cewa ta, "Mina, in kina kuka ashe ba kya son nan da sati 2 in zo duba ki, kamar yadda uncle ɗinki ya ce." Gwaggo Abi ta ce, "Amina, ki ta haƙuri kin ji? Mu kam insha Allahu gobe muna komawa gida. Mu kam gobe insha Allahu za mu koma gida." Da sauri na ɗago kaina na kalli gurin da Gwaggo Mama Sa'a suke zaune. Na ce, "Gwaggo, wucewa za ku yi ku bar ni a nan?" To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV tare da ni mai gabatar muku.